Jikar Maguzawa, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim.
A ɓangaren Safana amarya kuwa tunda aka yi bikinta soyayyarsu suke kwasa da Abba, kuma tana kular masa da yara yadda ya kamata. Babu zalunci babu komai, yara suna jin daɗi kamar ma mahaifiyarsu ce a gidan. Lokacin kuma Umma da aka ɗaura mata aure da Maigari, Maigari yana ta murna ranar amarya za ta tare. Umma ko katifa cewa ta yi ba za a kai ba. Ta siyo ƙwayar hana ɗaukan ciki don kar ma a samu akasi. Maigari cikin dare yana shiga ɗakin amarya ya ga ba uwar komai sai tabarma wacce amarya ke kai. Ya ce, "Ya na ga haka ba katifa bare gado?" Umma ta ce, "Sai gobe za a zo a yi min jere." Maigari ya washe baki ya ce, "Allah ya kai mu, ba damuwa." Ya zaro tsirensa a aljihun babbar rigarsa ya buɗe wa Umma. Suka zauna suka lashe tsire tsaf da Umma. Maigari ya kalli Umma ya ce, "Maza tashi 'yar gundileta mu yi sallah." Umma wani haushi ya kama ta, wai 'yar gudiddile. Dan ya ganta gajeriya mai ƙiba, wai 'yar gudiddile. Bayan sun yi sallah Maigari ya cafki nonuwan Umma kamar ya kamo wani ɓera. Umma a ranta ta ce, "Allah wadaran rashin wayewa." A fili ta ce, "To ka bari na sa kayan bacci mana." Maigari ya ce, "Kai, yanzu baccin ma har riga ake sa musu?" Takaici ya sa Umma ta kasa magana, ta miƙe kawai ta saka kayan baccinta ta yi wani 'yar gujub ciki. Maigari ya washe baki yana kallonta ya ce, "Allah wallahi sai ka ce doya 'yar tafa." Umma ba ta san sanda ta ja tsaki ba. Maigari ya ce, "Haba 'yar kututtuɓa ɗita," ya faɗa bayan Umma gefen tabarmar tare da mamuƙe ta. Ya cukwikwiye ta yana ta faman kokawa da Umma sai ka ce ana filin kokawa. Ya ce, "Tsoka ce ta miki yawa, na rasa inda zan kama. Na riƙe." Ya ɗaura ƙafarsa a ruwan cikin Umma sai ka ce wani ɗan biri, ya kama nonuwan Umma ya dinga matse su har da wani murɗewa, wai duk cikin salo ne. Umma ta ƙwalla ihu saboda azaba, ya ce, "Daɗi ko?" Maigari ya ce, "Ai na iya, shi ya sa Sahura take so na." Umma a ranta ta ce, "Allah ya tsine wa Sahura kuwa ta yi asara." Maigari ya sake murɗe nonuwan Umma, kamar ta yi fitsari haka take ji. Ita Allah-Allah take ya yi abin da zai yi gobe dole ya sake ta. Ai kuwa daga murɗe nonuwa sai ya cire wa Umma kaya kawai ya afka mata. Yana ta wani ihu kamar ɗan kwikwiyo. Ko minti 10 bai yi ba ya kawo. Ya dinga cewa, "Da Sahura ce sai na yi awa 2 ban kawo ba, amma ke ban fi minti 5 ba. Gaskiya kina da daɗi." Umma a ranta ta ce, "Daƙiƙin banza." Bai daɗe ba Umma ta ji munshari ya fara bacci kurr kurr. Duk ya hana Umma rintsawa. Wanka ta yi tare da tsarkake jikinta ta ce, "Allah ya gani babu kyau ka yi aure da niyyar kisan wuta, amma ba zan iya zama da Maigari ba. Dole ya sake ni. Allah ka yafe min." Ranar amarya Umma ba ta yi bacci ba saboda munsharin Maigari. Idan muka koma Legas kuwa, Kadada tana gida tun yamma cikinta ya kumbura, ta sha magani ya hargitse gaba ɗaya sai tusa. Allah ya sa Faruk yana ofis, ta ce, "Yau zan je na kwanta da miji tusa ta ƙwace. Faruk yanda yake ɗan gayu ya raina ni." Ta Hantsi ta kira a waya, lokacin Ta Hantsi tana falo tana kallo. Kadada ta ce, "Ta Hantsi, don ubanki ki kawo min mafita. Cikina ya ruɗe yau na saki tusa ta fi 100, yanzu ya zan yi dare ga miji a kusa." Ta Hantsi ta yi dariya har da riƙe ciki ta ce, "Yanzu abin da za ki yi, dafa Faɗa kawai zaki. Ta kalli Faruk, ku yi faɗa ki tafiyar ki room ɗinki, ki sa key shi kenan kin huta. Kadada ta ce haka za a yi, 'yar gari akwai basira. Ta kashe waya. Sai gab da magariba Faruk ya dawo. Kadada tana jin motarsa ta ɓata rai ta ci kwalliya kamar gaske. Faruk ya shigo da fara'a yana cewa sunshine na dawo. Ya faɗa jikin Kadada ya kwanta yana mata kiss a kumatu yana cewa I miss you. Yana shaƙar ƙamshinta. Kadada ture shi ta yi ta ce don Allah ka ɗaga ni, ai ni ka gama sire mun. Yanzu Faruk ni za ka ci amana, ashe kana da wacce kake so. Sai kuwa Kadada ta fashe da kuka ta miƙe fu ta yi part ɗinta tare da saka key ta kwanta tana ta dariya. Ƙasa-ƙasa ta ce ka yi haƙuri Faruk, gwara na shanye abata ni kaɗai akan na ji kunya, gwara mu ɓata. Faruk bai san dalili ba ya tsaya abin ya ɗaure masa kai. Ya ce wane munafikin ne ya zo ya zuga min mata zai haɗa ni faɗa da mata muna zaune lafiya. Part ɗin Kadada ya koma ya dinga lallashinta yana roƙonta ta buɗe ƙofa ya ji me ya faru amma ta ƙi. Har ya yi zuciya ya haƙura tare da komawa part ɗinsa ransa a ɓace, bai taɓa jin ɓacin rai ba irin na yau. Binta Shuga ɗinsa tana fushi da shi. Haka ya yi wanka ya je kicin ya zuba abincin da ta dafa ya ci ya koma sashenta yana cewa don Allah ki buɗe ki faɗa min laifina sweetie. Yau ba zan iya bacci ba kina ɓacin rai. Wallahi ina son ki, tunda na fara son ki ban sake kula wata ƴa mace ba. Ni me zan yi da wata mace, haba sunshine. Kadada har da kukan ƙarya, dama ba wani sona kake ba, na riga na gane. Don Allah ko don bebinmu ki yi haƙuri. Kadada da ƙyar ta ce na haƙura amma ni ba zan kwana da kai ba yau. Na riga na rantse. Faruk ya ce da a ce ban kwana da ke ba gara na kwana a prison baby. Bed babu ke ai prison ne. Kadada ta ce da ka samu ma na yafe ma, idan ka dame ni zan fasa. Faruk ya ce yi haƙuri na tafi. Ranar haka Faruk ya kwana shi ɗaya. Kadada ma ta kwana ta bararraje abinta kafin safiya cikin ya sassauce ya dawo normal. Ta ce alhamdulillah jiya na saki tusa Allah ya tsare da tuni Faruk ya raina ni. Shi kuwa Faruk aiki ma kasa fita yayi sai da ya ga Kadada ta fito an sha ƙananan kaya tana zuba uban ƙamshi sannan hankalinsa ya kwanta. Sai da Kadada ta raka Faruk mota sannan ta ce don Allah zan je gidan su Najila. Faruk ya ce ba inda za ki je, na gaji da yawonki ba zan iya ba. Ki karɓi ki bari za su zo yanzu ma sai na fara zuwa ta can na ga gogon ko zai yarda mu je gidan magani, idan kuma Gwamma ta hana shi kenan tunda sai abin da Gwamma ta ce masa. Abin nan wata rana yana bani dariya, Gwamma me take nufi da abokinmu da ta mallake shi haka? Gidan magani ko an ce Gwamma ta yarda ba zai je ba. Kadada ta ce ai kai ne na ce ka bar ni na je ko za mu haɗa wani dabarbari. Faruk ya ce ba fa inda za ki je yau, wallahi na gaji ba zan bar ki ba. Koma gida sai na dawo. Bayan da Binta Shuga ta iya haka ta koma ciki ya tafi ta shige ciki aikace-aikacenta, dama bai kawo 'yar aiki ba har yanzu sai mai gadi da mai kula da compound kawai. Ya ce sai nan gaba bai son sa ido amarci yake, makaranta kawai take zuwa mai haɗe da boko da addini. Washe gari Umma kamar a kan ƙaya. Umma amaryar mai gari kamar a kan ƙaya take gari na wayewa. Bayan mai gari ya dawo daga masallaci ta ce yauwa ni ka ga ba zan iya zaman aure da kai ba, na fasa, don Allah ka sake ni. Baki mai gari ya rufe da hannunsa ya ce subhanallahi 'yar gudulla me nake ji haka?
Yana fitowa daga bakinki. Umma ta ce, na ce ba zan iya zama da kai ba, dole ne ka sake ni, ni wajen tsohon mijina zan koma. Mai gari ya ce, to yanzu kika yi magana. Nufinki dama raina min hankali kika yi na sake ki ki koma wajen tsohon mijinki? To bari ki ji in faɗa miki, kin san ƙungiyar nan ta ƙwallon ƙafa Enugu Rangers? Umma ta yi shiru. Ya ce, to su kika taro, Enugu Rangers kika taro, kin taro match. Kin gingimo Barcelona, kin tari Manchester United. Idan ma za ki sa a kawo miki kayan ɗaki, ki sa a zo a yi jere. Idan kuma kin ƙi, tabarma ni ba ta dame ni ba. Kin wa kanki da kika yi da kika kin yi wa kanki da kika yi daɗin minti 10 na kawo wahalar da kai ba haɗa zufa sai daɗi kawai, sannan na sake ki. A kan na sake ki gwara na koma taliya 'yar Hausa. Umma ta fashe da kuka da ƙarfi. Sai ga uwar gida Sahura ta leƙo, amarya lafiya? Yo saboda Allah mu ba mu yi kuka ba sai ke? Ni da kika aure min miji ma sai ka ce a gaban yara za ki dinga mana ihun kuka. Don Allah, don Allah idan shagwaɓa kike ma mai gari ki yi a hankali mana, cin fuskar ya isa haka. Idan kika masa ke da shi ma shagwaɓar ta wadatar, abin da kike so za ki samu. Mai gari ya ce, Allah sarki, kafinta ne ya mata tsiya, ya yi mata halin nasu, ya zuga mata ƙarya tun wancan satin za a ɗauki kaya a zo a jera, gashi har ta tare abin kunya da tabarma, shine baƙin cikin mijinta ya kwana a tabarma ya sa take wannan uban kuka. Sahura ta ce, Allah sarki, ina da katifar Salahu da ya je da ita makarantar kwana ya dawo ita, sai na ɗauko muku ku samu ku rage. Umma cike da masifa ta ce, ba na so, ki faɗa wa mijinki ya sake ni, na gaji. Sahura dariya ta kama ta ta ce, ke fa kika ce duk garin nan shi kike so. Wannan maganar taku ce sanda kike ƙaunarsa kin yi shawara da ni, sai yanzu za ki ce na ce ya sake ki? Ba ruwana. Bari na damo koko ki sha. Ai shi aure ba a masa haka, shaiɗan ne yake rinjayar ki. Sahura ta juya ta tafi. Mai gari ya kalli Umma tare da leƙa fuskarta ya ce, ‘yar kutumbata, har da girgiza ƙafarta ya ce, ikon Allah, wani ko ba ko sisi sai ki ga yana ta ƙiba, kalli ko ƙashin wuya babu. Allah ya gina miki tsoka, ni dama ba na son mace ramammiya, kina kwance kashinta yana sukanka. Umma takaici ya kama ta, ji take kamar ta shaƙe mai gari. Ta ce, Allah daga 15 rana ba zan ƙara maka lokaci ba sai ka sake ni. Mai gari ya ce, minti 5 na kawo na sake ki, hauka nake, ba na shan wahala ba ko zufa, ina farawa sai abu. Sahura kuwa sai na raba dare. Umma ta ce, Sahura ta fi ni kenan, wacce ake daɗewa ai ita ce da garin. Na ce ba na son ka dole ne to wai? Mai gari ya ɓata rai ya nuna kansa ya ce, kin ganni nan? Kano Pillars ne da kansa match kike tarowa. Ya miƙe ya ce, in dai don tabarma ce ba ta dame ni ba. Na dai kwanta na tashi ya isa zaman duniya. Na huta makara ma za mu yi zamanmu a haka, kuma wallahi ba zan sake ki ba. Allah yana kallon ki. Ba a yi wa Allah wayo, na ga abin naki, Allah ma so kike dole sai kin fusatar da shi. Wallahi ki ji tsoron Allah. Kuma wallahi tun da na siya kike Tunda tsiya kike so na sallame ki, ba ki isa ba mutum ka raba ki je ki tambayi iyayenki tun kafin na aure ki suka ce kar na sake na sake ki saboda sun faɗa min auren kisan wuta kika zo yi da ni. Kuma ƙarya kike ba ki isa ba kuma dole na dangwali arziki za ki san kin auri mai gari. Yo ni na taɓa ganin matar mutunci irin ki, duk faɗin garin nan ki rasa wanda za ki auren kisan wuta da shi sai mai gari. Gudu mai girma mai gari. Duk garin nan babu kamata shine kika zo ni an ga ɗan gayu da 'yan kuɗina Allah ya ɗaukaka ni shine kika taho wajena za ki ci shinkafa da miya a banza ki tafi ba irinmu ake wa haka ba. Kar nake ganin ki bari ki ji Lagos ɗin da kike gadara ita kin waye a can shekara ta 30 a Lagos sai da za a bani sarauta bayan mahaifina ya rasu na dawo nan ƙauyen. Shekara ta 5 a birnin Kudu Jigawa State ki tambaya ki ji sai da na yi shekara 4 a Gamboru Ngala daga nan na wuce Shagamu na dire a Birnin Gwari a nan na dinga noman jar masara daga nan na koma babura. Saboda haka ki kiyaye ni na fi ki iskanci. Sanda muka yi namu rashin jin tun kina yawo da ɗan diras a garin nan sannan kina yarinya mu muke roƙonki mu muke kora ki gida idan kika tafi za ki shiga rafi da cikinki ƙato. Dama can zubin kwando aka miki shine yanzu ke idonki ya buɗe. Sanda kika zama budurwa baƙin jini ne da ke kaf garin nan ba ki da saurayi sai Alhaji Nasir ne ya rufa miki asiri har za ki zo ki nuna mana iskanci. To tun ba kya yawo da wando muka san ki. Umma ta yi shiru tana jin cin mutuncin da mai gari yake mata iri-iri kuma ya fice abinsa. Yana fita ya iske uwar gida a gindin murhun tana dama koko. Ya ce, "Uhum, Sahura sarkin iya koko uwar gida ran gida in ba ke ba gida." Sahura har da yanga ta ce, "Ni da ka nuna min iyakata, ka yi min kishiya me za ka ce da ni?" Mai gari ya kalli kudu ya kalli arewa ya ce, "Yaran nan sun tafi makaranta ice ko?" Sahura ta ce, "Tun yaushe sun siyo waina sun tafi." Mai gari ya ce, "Yauwa kin gane Sahura ke ce macen fa. Ki duba ki yanda muke raba dare muna soyayya amma waccan kuwa na kasa tantancewa da lafiyarta ƙalau nake ko ita ce ba ƙalau ba." Sahura ta galla masa harara ta ce, "Ba na son munafurci, ita ta san me kake faɗa mata a kaina." Mai gari ya ce, "La billahillazi ba ruwana ina bayanki, ki duba ƙuruciyarki ga ta a fili kamar ba ki taɓa haihuwa ba. Abubuwa cas, ita kuwa abu kamar ɗan ɓera kan nononta kamar 'yar gullisuwa abar nan da Ikilima take yi tana tafiya da ita makaranta tana siyarwa." Sahura ta ce, "Ni dai ba ruwana anjima kana zuwa wajenta ƙarshe nawa ne ma ka ce kamar iloka, ni dai ba da ni ba." Mai gari aka gama koko da ƙosai ya ja gefe suka sha da Sahuransa ya sha ya ce, "Saura a ɗumama min tuwo na ci na tafi gona." Sahura ta ce, "Bari na kai wa amarya." Ta ɗauka ta kawo har ɗakin Umma. Umma tana ta kuka a saman babbar tabarma. Sahura ta ce, "Ga abin kari." Cike da masifa Umma ta ce, "Ba za a sha ba, ki ce masa ya sake ni." Sahura ta ce, "Sanda kika aure shi kin sanar min ni ina ƙaunar ki, ki saki ranki mu yi zamanmu lafiya mu taimaki juna mu kwantarwa da mijinmu hankali." Umma zaginta ta yi wanda suka koya a wajensu ta ce da Sahura, "Hammatar uwarku ke da mai garin, wallahi ba zan taɓa zama ba."
Mai gari yana tsakar gida yana.